Masu kallo da sauraron Nazari TV, barkamu da yau, barka kuma da ƙara kasance da mu a cikin shirin Faɗi Naka, wanda a yau zai waiwaye ne dangane da shirye-shiryen bukukuwar sallar ma'aikata ta ranar 1 ga watan Mayu, wadda ta samo asali a ƙasar Amerika, wadda a yau shekaru 100 ake gudanar da wannan sallar domin saka ma'aikata a cikin inkansu. Haka yasa a yau muka zo ma'aikatar ƙungiyar ƙwadago ta USTN da ke nan babban birnin Yamai domin tattaunawa da babban magatakardar nata, cewa da Malam Alain Adekan, wanda kuma ba tare ɓata lokaci ba sai ku biyo mu domin jin yadda shirye-shiryen suke wakana tare da babban sakataren wannan ƙungiya ta USTN.
Na ce muku ba mu da Niger cikin lokacin da ya shiga, ya kamata waɗanga wanda ke cikin transition authority, wanda ke sojoji, ya kamata su yi nazari. Suna na Alain Adikan, magatakardan ƙungiyar kwadago wadda ake cema USTN. To, shekarun da za a riƙe lalle yan ka ɗauka ya yi kusan shekara 100 da ƙungiyoyin ma'aikata da ma'aikata sun ka tashi Chicago yau da shekara kusan 100 sun ka tashi, tun da sa'an nan babu doka cikin aiki, aiki na badala ne ake. Don ka sun ka tashi sun kai zanga-zanga, shine ake ce ma tragédie de Chicago. An ka kakkashe su, ma'aikata ne suna neman incin kansu. Don ka shi yasa tun ga wannan lokaci an ka yi Allah wadai da wannan abin da ya samu Chicago. Kowace shekara ana wannan maimaita wannan don mu tuno da waɗanda sun ka don saboda mu na nemo hakkin ma'aikata wanda ake cewa droit du travail. Don ka shi ne sa duk watan Mai na kowace shekara mu don muna wannan sallah wadda ake cewa sallar ma'aikata. To lallai shirye-shiryen da muka yi, kamar wadda kace USTN, yau USTN da kera ta Nijar ita ce ƙungiya ta farko yau da shekara 64 kenan da an ƙungiyar USTN. Mun saba shirye-shiryen wanga salloli, shi yasa bana tun watan January mun ka tashi mun ka aza ƙungiyoyi. In gama wannan dangance da wanga sallah muna aza ƙungiya guda uku. Akwai ƙungiya guda wadda ake ce ma kwamiti na shirye-shiryen sallah, abin da ya shahi jerin gwano da muke yi, défilé na 1er Mai, da mutane da motoci da injuna wanda muke, ita ƙungiya ke kula da ita. Don ita ma tana shirye-shirye. Yau ma sun yi taro da sauran ƙungiyoyin kwadago na wanda USTN ta kumsa, da mushannin lakwal ne da masu sarrafa aiki wa duk an kamfuna ne duka. Don sun ka tashi, don sun ka diba ya kamata su tsara wanga défilé don ya yi kyau. Na farko akwai ƙungiya wadda ake ce ma ƙungiya PAN, su atamfa ce suke kula da atan kwamiti na zannuwa. Don ka zannuwa, muna oda zannuwa. Kun san Niger yanzu ba ta da kamfani na zane wadda ake ce ma Initex, an liƙe ta. To inda muke oda zane Najeriya ne. Ya zama to kamfanin da muke oda zane kamfani biyu ne a Kano wanda sun kahi kusa. To kamfanin nan guda ya ba shi aiki, gudan kuma sun ka aza mana lalle lalura da ba mu ya ɗauka. Don ka mun ka ɓata lokaci nan kuma da ba muka koma Mali. Yanzu mun ka oda kayan nan, zannuwa a Segu. Zannuwa insha Allah na USTN sun zo jiya. Don in ka hita kuna ganin zannuwan USTN sabo wanda mun kai oda. Don ka ita zannuwan su ne don ka muke mutane duk ma'aikata ke sayan zannuwan don ka su yi ɗumki su sa don saboda ranar sallan nan kowane hito na wanda ake cema uniform. Don ka mu abin da muke kira bisan wannan, na ce muku ba mu da ga wanda ke cikin transition authority, wanda ke sojoji, ya kamata su yi nazari duk abin da za su yi cikin wanga zaman nan ga nasu na ikon sojoji. Ya kamata wannan kamfanin nan na abin a tada shi, abin zannuwa atamfa a sarrafa shi. Tunda kun san Niger lalle akwai bukukuwa gare mu.
Waɗansu foyandi wani menene, to duk da ƙasashen waje ake kawo su. Ya kamata ya zama muna da namu. To ƙungiya ta ƙarshe ita ce ƙungiya wadda ake ce ma kwamiti ta press. Ita duk abin da ya shahi duk abin jarida ita ce don ka muke abin kun gani wagga ita ce bara wadda ake ce ma ma'aikaci, shine muke. To lalle duk muna nan, duk abin da waɗanda ya kamata su kawo dan gudunmuwarsu don saboda a yi wanga ba rubuce-rubuce na wanga jarida muke, don ka kowa ya kawo nashi. Insha Allah da nan zuwa ƙarshen sati mun ba da oda nan kamfani wadda ake ce nin, don ka insha Allah za su hiddo wannan jarida wajen 500,000. To lalle mu défi ɗin da muka aza shine mi kun san ma'aikata muna cikin matsala. In kun yi sauraren bara kamar wadda haka mun yi yashin aiki, mun ce ma'aikata suna cikin mugun hali. Ka ɗauki ma'aikaci ƙalilan albashin shi 30,047 francs, jika 30 da tamma takwas da dala takwas da tamma bakwai. Hisabilillahi jika 30 mi zai ce ma ma'aikaci? Don ka shine muka ce ma gwamnati ya tashi don ka wannan albashi ya ƙara. Tun da an ƙara, tun da an kaito daga wannan wanga annoba wadda ake ce ma COVID, duk muka gani da duk ƙasashen da ke kewayen Niger duk sun ƙara ma ma'aikatansu kuɗi. Da waga yaƙi da ake Ukraine, kusan duk ya kawo duka wahala, an ƙara ma ma'aikata kuɗi. Niger an ko ba a yi shi ba. To yanzu mu gudun da muke lalle mun wanga défilé wanda za mu yi da wanga sallar da za mu yi, lalle kuma muna ɗauka koke-koken ma'aikata da duk kamfuna da ina ne, muna ɗauka mu rubuta shi bisan kundi guda wadda ake cema cahier de doléances, mu ba gwamnati, mu ce to ga mu ga koke-koken mu, ka diba wanda ya kamata ka yi ka shahe ma ma'aikata hawayensu don saboda su yi aiki cikin nazari, su yi aiki kuma don saboda bunƙasa Nijar. To lalle har yanzu tun bara ba mu samu mun ka ciwo kan wanga ba, ba a zamana zaure cikin zauren shawara an kai zance. Lalle an yi shawara, amma gwamnatin da an ka shure ba su ɗauke shi ba, ba su aiki da shi ba. To muna tsammanin za mu sake wanga koke aje koke-koke don saboda su waɗanga sojoji su zo su ga abin da sun ka iya daidan ruwa daidan tsaki. Mun san Nijar cikin halin da yake ciki, amma daidan ruwa daidan tsaki ana iya, kuma mun tabbata da ana iya. Lalle buƙata ciya a samu buƙata, a'a ba a samu buƙata, tunda cikin halin da Nijar take ciki mu ma mun shiga cikin wannan hali na ciwo incin kai. Lalle ku duk wanda ya ci za shi wannan kokowa ne neman incin kai, lalle dole ne akwai dole ne ya tahi ya zan yana nazari. Amma mu muna tsammani lalle wanga kokowa da muke mun ɗauki mun goya ma gwamnati baya don mu ta yadda wanga kokowa, kuma insha Allah Niger za ta da kamar waɗancan ƙasashe na AES za su hita da cikin mugun halin da muke ciki, tunda muna da arziki mai arzikinmu bai unhwana mana komi ba, turawa ke aiki da arzikinmu. To tunda mun ɗauka mun ce lalle ga mu samu incin kanmu dindindin da incin kanmu, muna tsammanin insha Allah daidai lalle ba mu za mu azama za mu dogon guri mu ce a muna son kaza koko mun san daidan ruwa daidan tsaki abin da muke da shi za mu tayar da shi. Haka nan dai za mu tayar da shi. Wadda duk 'yan Nijar sun shiga ciki an samu na takunkumi, mutane sun yi tsammanin da lalle wanga takunkumi 'yan Nijeriyan za su mutuwa, tunda waɗansu sun ce ma kai wanga takunkumi Nijar ma ba ta ɗoka ma sati 2 ko sati 3, mun tsaya wata 7. Kuma insha Allah kuma muna bisan kan wannan mun goya lalle mun tashi tsayin daka, lalle za mu hidda Nijar da cikin halin da yake ciki, talauci wanda mun ka saba da uwayenmu wanda suke ciki. Insha Allah mu ma'aikata za mu goyon baya mu hita da cikin wanga talauci. Za ya jijjiga fannin ma'aikata yawancin Tunda kamfuna in ba samu abin sarrafa dole su liƙe. Amma ko da wannan, kun san abin ne wanda ya zo fara ta ɗai, to shina da waya lalle a tashi a wasa a tashi. Amma insha Allah, insha Allah waɗannan kamfuna za su komowa, tunda suna nan suna dibin ya ya kamata a yi, ya ya kamata waɗannan hanyoyi ne ya kamata a yi. To lalle mun gani ana neman hanyoyin da ya kamata a kawo. Amma waɗanda sun kai shafa, ma'aikatan da abin takunkumin ya shafa, waɗanda transporteur ne. In ka ɗauki ga wancan da an ka sa takunkumi an ka liƙe hanyar Benin, ana tsammanin telam wajen 2000 ke wancan ɓangare. Nan wajen telam wajen guda 500 haka nan. Kowane telam diba akwai matuƙin shi, akwai ko apprenti ko biyu ko uku baya gare shi. To waɗannan mutane da an ka hana musu abincinsu cikin wata 7, to ya an kai da su? San kwante su waɗannan masu hannu da shuni waɗanda ke da kaya, su waɗancan ma'aikata ne bakin su tuƙi. Mu kuma en tant que ƙungiyar ƙwadago, mu abin mu yi kokowa da ma'aikata mu ƙwato musu hakinsu. To lalle za mu aje ma, za mu ce ma gwamnati ya kamata ne nemo hakkin waɗannan ma'aikata da an ka hana musu aiki ba da sanin su ba, an ka hana musu aiki, an ka hana musu ci, an ka hana musu sha, suna da iyali, suna da ɗiya, an ka hana musu ci da sha har wajen wata 7. Ya kamata su aje, su je in kotun koli ne za su taya su aje a banga kan bisan ECOWAS da UEMOA da sun kai wannan abu. Tun da su ma'aikata ina lahinsu, a bani mota in tuka, in wata ya yi a bani kuɗi, an wata 7 ba a bani kuɗi ba, tun da shi wani lallai mai mota to ya za shi ba ka aiki ba, ina zai samu? Don waɗanda sun kasa takunkumin nan na banza, parce que takunkumi wanda za a ce na banza ne, sai illegal, ba bisan ƙa'ida ba ne an kai shi. To abin da an kai ba bisan ƙa'ida ba kuma an kuntata mutum, ya kamata a ga abin da ya kamata a yi mai, a ciwo ka. Insha Allah mu ƙungiyar ma'aikata mu muna bayan wannan. To wanga ƙarshen abin da za mu ce albarkacin sallah, lalle muna fata duka ma'aikata da duk inda suke, da waɗanda ke zaman kansu, da waɗanda ke da kamfana, da masu aiki gwamnati, lalle muna yi musu barka da sallah bisan wanga. Kuma insha Allah sallah ce wanda ya zo cikin sabon nuhi wanda ke gare mu, wanda Allah zai taimaka mana insha Allah cikin shekara 10 kashi Nijar da arzikin da ke gare ta da ƙarfin gwiwar da ke da kwai na 'yan Nijar da ma'aikata, insha Allah Nijar zai hita, zai kai Singapore, zai kai Dubai, ko da cikin desert muke, Dubai cikin desert suke. To insha Allah.
Masu kai saurari kurkaran ne muka zo ƙarshen tattauna ta damu da magatakardan ƙungiyar ma'aikatan kwadago wacce da Malam Alan Adikan a ƙarshen inuwar USTN, babbar ƙungiyar kwadago ta farko a nan ƙasar mu ta Niger, wadda kuma kun da ƙungiyar take gudanar da shirye-shiryen tunkara wannan babbar sallah wadda duniya ke sallata baki ɗaya, cewa 1 ga watan Mayu na kowace shekara. Sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba akan Nazari TV. Nazari TV, haske al'umma.